Za a ji cewar hukumar zaɓe ta ba da tabbacin cewa ba za a samu tangarɗa ba wajen ɗora sakamakon zaɓen gonan Imo da Bayelsa da Kogi akan shafin tattara sakamakon zaɓe. Kwankwaso da Gwamna Abba sun yi ban kwana ga rukunin farko ɗaliban gwamnati da aka tura ƙasashen waje domin ƙaro karatu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin biyan 'yan ƙungiyar ASUU haƙoƙinsu na watanni 4 da aka riƙe musu a gwamnatin baya. Da ƙetare, ƙungiyar Hamas ta saki wasu Amurkawa guda biyu ta tsare su tun bayan hanyar ta fara kaiwa Isra'ila. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Asabar, 6 ga watan Rabiu Thani, shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Oktoba na shekara 2023 miladiya. Ga labaran, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ba da tabbacin cewa ba za a samu tangarɗa ba wajen ɗora sakamakon zaɓen gonar jihohin Bayelsa da Imo da Kogi a kan shafin ta tattara sakamakon zaɓe da ke kan intanet. Babban sakataren yaɗa labaran hukumar, Rotimi Oyekanmi, shine ya bayyana haka a wani shiri na kai tsaye da a gabatar a gidan talabijin na ƙasar Juma'a. Idan ba manta ba, ɗora sakamakon zaɓe kan shafin hukumar shine babban batun da aka riƙa yin magana kan sa zaɓen da ya gabata, wanda hukumar ta alakanta matsalar da tangarɗar na'ura. Sai dai babban sakataren yaɗa labaran hukumar zaɓen ta ƙasa ya ce an shawo kan wannan matsala. Shekara sama da 3 kenan da kotun ƙoli ta sauke zababben gwamnan jihar Bayelsa ɗan jam'iyyar APC David Lyon, ƙasa da awanni 24 bayan an rantsar da shi. Mr. David Lyon bai aikata kowane laifi ba, amma kuma kotun ta yanke masa hukunci akan hujjar cewa mataimakinsa Biobakuma Degi ya gabatar da bayanan ƙarya akan shaidar karatunsa ga hukumar zaɓe. Duk da cewar ƙurar ta taso akan zancen David Lyon ɗin ta lafa, amma kuma an samu irin wannan matsalar biyo bayan cece kuce da ake yi kan shaidar karatun 'yan takarar shugaban ƙasa guda uku a zaɓen da ya gabata. Yayin da rahoton mu na wannan mako ba shi da alaƙa da waɗannan 'yan takarkaru, wakiliyarmu ta duba akan yadda ɗalibai a yanzu ba sa mayar da hankali akan yadda suke canza sunayensu kan shaidar karatunsu ba tare da duba illar yin haka ba. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nata.
Ranar 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2020 rana ce ta masoya kamar yadda ake faɗa, kuma ita ce ranar da aka keɓe domin rantsar da David Lyon a matsayin zababben gwamnan jihar Bayelsa. A jajiberin ranar rantsar da shi, Mr. Lyon ya halarci filin wasa na Samson Siasia da ke Yenagoa, inda ya halarci atisayen tsarin sitirin da za a yi bikin rantsar da shi. Daidai lokacin da aka samu labari mara daɗi. Kotu ta ce babu alaka tsakanin sunan da ke takaddun shaidar kammala karatun mataimakinsa na kammala makarantar firamare da kuma sunan da ke takardar shaidar digirinsa na farko da na biyu da kuma takardar rantsuwa da ya yi a gaban kotu. Hakan ta sa Gwamna Diri Douye ya yi nasara a kansa. Kazalika, shari'ar da ake yi a zaɓen shugaban kasa na shekara ta 2023 ta haifar da ayar tambaya akan dalilan da ya sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ke amfani da sunan Adekunle a yayin da sauran takardunsa ke ɗauke da sunan Ahmed. Shi ma abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar bai tsira ba, kasancewar sunan da ke jikin takardar shaidarsa ta kammala makarantar sakandare, wato WAEC, na ɗauke da sunan Sadiq Abubakar. A ɓangare guda, an tuhumi shi ma ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi da gabatar da takardar shaidar kammala sakandare kawai saboda saɓanin da ke cikin sauran takardunsa na kammala manyan makarantu. A shekara ta 1999, tsohon kakakin majalisar wakilai Salisu Buhari ya yi murabus bisa zarginsa da yin amfani da takardun bogi, kuma daga bisani aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan gyaran hali. Haka dai abin ke ci gaba. Wannan lamari ne da ke faruwa a gidaje da dama, watakila dai nasu ne bai fito fili ba. Yayin da lamarin ke ƙara yawaita a tsakanin 'yan siyasa, da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano na alakanta hakan da sakaci da rashin sani a lokacin yarinta.
Yawancin abubuwan na bayyana ne idan suka zama masu faɗa aji.
Iyaye ba ma ɗauka abin so serious da wannan sunan na primary daban, na secondary daban, zai tafi kuma higher institution. Ka'idar da ake bi na zuwa a yi affidavit, a je gidan jarida, mu a nan muna ɗaukar shi da sako-sako, sai in buƙata ta samu a gaba sai wannan abin ya zama cikas.
Tinubu daga ya sa babban mutum ne, dan gidan Allah ne. Kin ga bai tsaya ya yi wannan abun sosai ya ɗauki karatun very serious kamar yadda ya kamata ba. Duk abin da mutum zai yi, in har zai shiga zaɓe, to ya kamata ma jam'iyyarsa ta kirawo shi, ina takardun ka magani, komai da komai, ba kawai dai INEC je ka yi takardu ba.
Iyaye su dinga yin abin da ya dace domin su guje wa irin wannan matsalar canjin suna ko kuma ƙara suna.
Ga wasu daga cikin matasa da ke kallon ire-iren abubuwan da ke faruwa da idon basira, sun bayyana matsalar a matsayin gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Lesson ɗin da na koya daga nan shine nan duk abin da za ka yi a rayuwa ka zama mai gaskiya, saboda baka san ina za ka samu kanka ba. Kuma hakan ya koya min cewa idan ina da problem irin wannan, zan koma baya na je na referring ɗin shi, saboda ban san inda zan tsinci kaina ba, wata ran zan iya zama politician.
Ni dai gaskiya tun da na fara makaranta har na zo na yi secondary, primary, university, ban taba canja sunana ba don wani abu. Balle a zo kan maganar wai kai certificate ɗin ƙarya, gaskiya ban taba yi ba. Ba na da niyyar yi gaskiya, saboda ai duk inda ka je gaskiya guda ɗaya take, kuma ita gaskiya da ita ake kallon ka. Idan ka sake aka fara kai ƙarya ko aka fara samun ka da irin wannan, shi kenan mutuncin ka zai ragu a idan mutane, kuma duk wani abu da ka zo da shi za a dinga tantama akan shi. Saboda haka gara kawai kai gaskiya duk inda zaka je.
Lesson da na koya, abin da yake faruwa a yanzu, kamar ni a rayuwa na irin wannan ya taba faruwa da ni. Na samu matsala wanda sai da na je gidan jarida na canza sunan. To shine nake kira ga yan uwana ɗalibai cewa su yi kiyaye, saboda ba su san wani mataki za su je a gaba ba. Za ka iya zuwa sai ka je wani mataki ka samu matsala irin wannan wanda ba ma fatan shi.
Ni dai ba zan canza sunana ba saboda ina so in faranta wa mutane rai ko ina so in samu wani mukami ko wani abu. Gaskiya na koyi darasi, saboda ya kamata mutum in ya taso ya zama yana alfahari da sunan ubansa ko kuma ahalin da ya fito. Ni gaskiya ba ma zan canja ba saboda na riga na san me nake so a rayuwar nan.
Don kaucewa faruwar wannan matsalar a nan gaba, wasu daga cikin al'umma da aka zanta da su sun shawarci iyaye da su kula da iya takardun yaransu. Don kaucewa faruwar irin wannan matsala a nan gaba, wasu daga cikin al'umma da aka zanta da su sun shawarci iyaye da su kula da irin wannan kurakurai da za a iya kaucewa a takardun 'ya'yansu. Da yake mayar da martani game da lamarin, wani masanin doka, Barista Ali Jamil, ya gargaɗi 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan da illolin da hakan ke haifarwa.
Idan ka duba a yanzu, akwai yaranmu da za ki samu iyaye suna kuskure wurin ba su sunaye ba daidai ba. Kamar ni yanzu, babu yadda za a yi a takarduna a gana rubuta Jamilu Aliyu, gobe kuma a gana an rubuta Ali Jamilu, domin a iya samun wani mai wannan sunan Ali Jamilu. Ba zai zama ni kaɗai nake da wannan sunan ce a yau in na ga dama in canza suna na kaza, gobe in canza wancan. Duk wannan kuskure ne. Ya kamata mutum idan yana da suna ya tsaya akan suna guda ɗaya. Yana da kyau iyaye mu kiyaye, mu tabbatar sunayen 'ya'yanmu yana daidai da abin da zai zo musu a takardunsu na gaba. Ko affidavit din in za a yi, a yi dan Allah, don ba affidavit na rantsuwa ce. To idan ko kai wannan daga ƙarshe ta tabbata cewa ƙarya kai, to a idan doka akwai abin da ake kira perjury, ma'ana rantsuwar ƙarya, wanda kuma laifi ne a idan dokanmu ta ƙasa. In aka kama mutum da wannan kuma sai ya je zaman wakafi kuma an ci tare. Haka gabatar da takardu na bogi wanda ba a yi ba, a kiyaye kar a aika, wanda kuma aka yi to a gaggauta zuwa a ɗau matakin gyara ta hanyar yin affidavit nan saboda gobe.
Yayin da waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi ake sa ran su gyara matsalar, muna fatan sauran al'umma za su guje wa shiga wannan tarkon. Gani ga wani dai ya ishi wani tsoron Allah.
Tabbas haka wannan zance ke. Gaishe ka Kamalu cikin fassarar rahoton da Joy ta haɗa mana a wannan mako. To a nan Kano kuwa, jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ba Gwamna Abba Kabir Yusuf kan ƙoƙarinsa tabbatar da cewa ɗaliban jihar Kano an tura su wasu fitattun jami'o'i a faɗin duniya domin yin karatun digirin su na biyu, duk da mawuyacin arziki da ake fama da shi a Najeriya. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana haka ne a jiya jim kaɗan kafin tashin rukunin farko na ɗalibai guda 150 inda aka tura su zuwa ƙasar Indiya. Ya ƙara da cewar abin mamaki ne da gwamnatin jihar Kano ta iya aiwatar da tsarin ba ta da karɓar bashi ba. Ya ci tafiyar ɗaliban zuwa ƙasar Indiya domin yin karatun digirin su na biyu wata 'yar manuniya ce da ke nuna cewar tsarin Kwankwasiya shine mafita ga Najeriya. A cewar sa, gwamnatin Kano ta biya kuɗin makarantarsu da abinci da gurin kwana da dukkanin wasu alawus alawus da suke buƙata. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da janye dokar nan ta ba aiki ba biya ga likitoci masu neman ƙwarewa da suka yajin aiki a kwanakin baya.
Wannan dai ya biyo bayan yajin aikin da likitoci masu neman kwarewar suka fara tun daga ranar 26 ga watan Yulin bana. Sai daga baya sun janye yajin aikin a ranar 12 ga watan Agusta bayan ganawar da suka yi tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Sanarwar da kakakin shugaban kasa Ajuri Ngelale fitar ya bayyana cewa janye dokar ba aiki ba biya da shugaban ƙasar ya yi za ta ba da dama ga likitocin da suka yajin aiki su karɓi albashin da aka riƙe masu a lokacin da suke yajin aiki. To su ma 'yan ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU za su karɓi albashinsu na tsawon watanni 4 da gwamnati ta riƙe masu a baya saboda tsarin nan na ba aiki ba biya. Hakan ya biyo bayan janye dokar ta ba aiki ba biya ga ma'aikata masu yajin aiki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince ya ɗagewa a jiya. Idan ba manta ba, bara ƙungiyar ta ASUU ta fara yajin aiki na watanni 8 a ranar 14 ga watan Fabrairun 2022, sannan ta janye yajin aikin a ranar 17 ga watan Oktoban 2022, wanda ya sa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiwatar da tsarin ba aiki ba biyan albashi a kansu. Sai dai wata sanarwa da ya magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale fitar a ranar Juma'a ya bai da cewar shugaban ƙasar ya janye dokar, sannan kuma ya ba da umarnin a biya 'yan ƙungiyar ta ASUU albashinsu na watanni 4 lokaci ɗaya. Ƙarfe 6 da mintuna 11 kenan a ƙaramar hukumar Warawa da Dawakin Kudu, dukkanin su a kudancin Kano. 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. A dakace mu.
Lale lale yare yara, je makaranta ai ilimi sosai, kar ai wasa.
Lale lale yare.
Ku je makaranta.
Je makaranta mi ilimi sosai, kar mu yi wasa.
Babu shakka ilimi na samuwa ne ta hanyar samun kyakkyawan tubali tun daga matakin ƙananan yara. Hajar Memorial College da ke Hotoro Yan Dodo makaranta ce da ta kasance ta ɗaya wajen samar da dabarun koyarwa. Yaran su su koyi ilimi cikin sauƙi. Sun samar da ƙwararrun malamai da suke da ƙwarewa a kowane fanni na darussa tun daga pre-nursery, nursery, primary da kuma secondary. Suna da islamiyya da tahfizul Qur'an tare da kayan aiki na zamani a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha, science. Sun tanadi laboratory, library da kuma computer room da samun sauƙin koyo ga yaranku. Idan kuna buƙatar samarwa da yaranku nagartaccen ilimi, sai Hajar Memorial College da ke unguwar Hotoro Yan Dodo da ke cikin garin Kano. Domin nemawa yaranku gurbin karatu ko ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a wayar su 08030521497 ko 07046367070. Hajar Memorial College, ilimi da nagarta.
Lale lale yare yara, je makaranta ai ilimi sosai.
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, babbar tashar kaɗar yayi mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta, in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To barka da dawa daga sashen talla, labaran ake sha kai tsaye da ganin Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka. Daga ƙetare, shugabannin ƙungiyar Hamas da ke Gaza sun sako wasu Amurkawa biyu da aka garkuwa da su ba mummunan harin da ta fara kaiwa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban da muke ciki a jiya Juma'a. Wata mata mai suna Judith Stein Raanan da 'yarta Natalia Shoshana da ke cikin wasu mutane 200 da aka garkuwa da su sun dawo Isra'ila da yammacin jiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shin ka san cewar makonni 3 bayan da rukunin kamfanin BUA suka sanar da rage farashin simintin su daga ₦5,000 zuwa ₦3,500, har yanzu ragin bai fara aiki ba a nan Kano?
Arewa Rediyo ta dubi farashin simintin BUA kasuwa a jiya Juma'a, ya ta lura cewa duk da cewar an samu ragin, amma kuma ba kamar yadda kamfanin ya sanar ba a ran 1 ga watan Oktoba. Sakataren ƙungiyar masu sayar da siminti na Kano, Abdullahi Baffa Muhammad, ya yi ƙarin haske kan haka.
Abin da yake faruwa, kamar yadda mai kamfanin BUA ya faɗa cewa farashin siminti an rage zuwa 3,500, haka ne, amma matsalar guda ita ce in ka biya sai ka je ka biya mota kuma ta je ta ɗauko ma. Kuma kowa wanda mai hankali wanda ya kwana ya tashi a garin nan ya san yadda maganar mai take a yanzu, tunda transporters masu ɗauko kayan nan su ma suna kuka akan tsadar gas. Ana magana gas ya haura ₦1,000 lita ɗaya. So wannan shine ya haɓaka wannan kusan ce darajar simintin ta koma ta yi sama. Amma muna fatan in Allah ya kawo wani sauƙi, aka samu sauƙin mai, to muna ganin shi ma farashin simintin zai daɗa yin ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, an dakatar da tsohon mai horas da matasa kenan a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Jonathan Bukabakwa, daga shiga harkokin ƙwallo har na tsawon shekara 20 saboda samun su da cin zarafin wani ɗan wasa da aka samu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ce ta ɗauki wannan mataki a jiya.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta, tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya ba da sanarwar janye dukkan sojin ƙasar daga Iraki a ƙarshen watan Disamba. Janyewar da wani ɓangare na mutunta sharuɗan da aka ginda tsakanin Iraki da Amurka lokacin shugaba George Bush. To, iyakar abin da ya samu kenan, sai kafin mai sallama ga bitar labaran. Hukumar zaɓe ta ba tabbacin cewar ba za a samu tangarɗa ba wajen ɗora sakamakon zaɓen gonin jihohin Imo da Bayelsa da Kogi akan shafin tattara sakamakon zaɓe. Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf sun yi ban kwana ga rukunin farko ɗaliban da gwamnati ta tura ƙasar Indiya domin ƙaro karatu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ba da umarnin bin 'yan ƙungiyar ASUU albashi na watanni 4 da aka riƙe masu. Da ƙetare, 'yan ƙungiyar Hamas sun saki wasu Amurkawa biyu da aka tsare su tun bayan harin da aka kai Isra'ila. San kace adam mai gona, san kace adam mai gona, kar maganar kenan a wannan rana. A madadin Sandra Ƙaura ta tsara su, Kamaluddin mai sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, salamuna.